آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan rana da muke ciki rana ce ta farin ciki, rana ce ta murna, saboda mun samu abun farin ciki kuma saboda mun samu abun murna. Hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga ɗaya daga cikin khulafa'ur rashidun wanda kuka sani, na farkon su Abubakar Siddiq, ku ce radiyallahu anhu. Duk wanda aka kira sunan shi daga cikin waɗanda zan ambaci, ku ce radiyallahu anhu. Na farkon khulafa'ur rashidin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, mai bi masa Umar bin Khattab radiyallahu anhu, mai bi masa Usman bin Affan radiyallahu anhu, mai bi masa Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. To na ukun wa'annan guda huɗu shine marwacin wannan hadisi da nake son in yi dan sokaci a ciki. Shine wa? Waye na ukun su? Usman bin Affan radiyallahu anhu. Usman ya samo hadisi shahararre daga cikin hadisan da wa'annan yara masu albarka suka karanci daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa khairukum man ta'allama alquran wa 'allama. Yace fiyayyenku, abin da ake nufi da fiyayyenku, fiyayyen wannan al'umma tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya zuwa qiyamus sa'a, har ya zuwa rana ta ƙarshe da za a naɗe ƙasa. Fiye wannan al'umma a wurin Allah, mai girman matsayi a wurin Allah, mai girman daraja daga cikin ku mu'minai a wurin Allah. Sai manzo Allah ya ce, sahabbai da masu yi shiru suna jin abin da zai fito daga bakansa, sai ya ce man ta'allama alquran wa 'allama, shine wanda ya nemi ilimin alqur'ani ya sani ya kuma sanar. Malamai Allah saka musu alkhairi sun yi sokaci da dama akan gaban wannan hadisi mai albarka. Gaba ta farko, man ta'allama alquran wa 'allama, ko ka ce man ta'allama alquran, saboda ƙurewar lokaci mu haɗe. Man ta'allama alquran wa 'allama, fiyayyenku shine wanda ya koyi alqur'ani ya koyar. Malamai Allah saka musu alkhairi suka ce akwai marahil, matakai daban-daban na wannan jumla mai albarka da aka samo daga bakan manzon Allah, cewa man ta'allama alquran wa 'allama, marhala ta farko wanda ya tashi tiryan tiryan ya je a gaban malami aka koyar da shi haruffa na alqur'ani, ya koya, ya iya, wa 'allama, sai kuma ya koyar. Ashe kenan daidai ne a wannan zamani da muke rayuwa a samu daga cikinmu malami ko almajiri da zai buɗe makaranta na koyar da haruffa kawai, ko ga manya ko ga matasa ko ga yara ƙanana. Idan yaro ya tashi zuwa karatu ya je makarantar koyon haruffa, haruffan nan fa da ake bayani suna da ƙa'idodi na fitan hankali. Shi yasa zaka samu daga cikin gwarazan malamai wanda zai wallafa littafi da ke magana kawai akan haruffan alƙur'ani, akan wato makharijul huruf, mafitan haruffa, ya ake koyon su, ya ake furuci da su, ya ake talaffuzi da su, za ka samu an wallafa littafi na musamman akan wannan. Ashe man ta'allama alqur'ana wa 'allama, wanda ya koyi haruffa, ya gina makaranta na musamman na koyar da haruffa, wato yanda ake fidda haruffa, yanda ake furuci da su, shi ma ya shiga a cikin wannan hadisi mai albarka, khairukum man ta'allama alquran wa 'allama. Marhala ta biyu, yanzu misali da an samu malami wane ya buɗe makaranta na karantar da haruffa, yaro je ya koyi, ya san yadda ake karanta wato alif da ba'un da ta'un da tha'un, duk yana da wa'innan makharijul huruf, baya cuɗanya haruffa a wurin talaffuzi da su, baya cuɗanya su a wurin furuci da su, ya gane, to ya samu mataki na farko mai matuƙar muhimmanci a wurin koyon Alƙur'ani da kuma koyarwa. Mataki na biyu, a samu daga cikin almajirai ko malamai wanda zai kafa makaranta na musamman na koyar da kalmomin Alƙur'ani, ya ake karanta su, sai jumlolin Alƙur'ani ya ake karanta su, sai ayoyi na Alƙur'ani ya ake karanta su, sannu sannu, tiryan tiryan. Idan mutum ya samu irin wannan ya je kuma ya koya, to shi wannan malami ya shiga a cikin zangon man ta'allama alquran wa 'allama. Mataki na gaba, a samu daga cikin almajirai ko malamai wanda zai kafa makaranta ta musamman na koyar da ma'anar kalmomin Alƙur'ani da kuma ayoyin Alƙur'ani gwargwadon iko ga yaren almajirin. Idan aka samu irin wannan, shi wannan malami ya shiga a cikin zangon wannan hadisi da ke cewa khairukum man ta'allama alquran wa 'allama. Sa'annan mataki na ƙarshe da nake sai magana akai, a samu daga cikin malamai wanda zai buɗe makaranta na wato koyar da tajwidi, ya ake tilawa da tajwidi. Akwai malami, Allah saka masa alkhairi, yana karantar da yara, sai ya ce shi a karanta kawai zallan Alkur'ani, shi bai damu da tajwidi ba. Wannan kuskure ne babba, saboda Ubangiji da ya tashi saukar da Alkur'ani ga manzon Allah, ya saukar da Alkur'anin ne ga manzon Allah, ya yi masa umarni ya karanta Alkur'anin da tajwidi, wa rattil alqur'ana tartila. Saboda haka idan aka samu daga cikin almajirai ko malamai wanda ya buɗe zangonsa na musamman yana koyar da almajirai ɗalibai tajwidin Alƙur'ani, wannan aya, wannan kalima ya ake karanta ta da tajwidi, almajirai suka gane wannan, ya shiga a cikin wannan dogon zango, man ta'allama alquran wa 'allama. To sai aka samu a halin da muke rayuwa a yau, malamanmu Allah saka musu da alkhairi, zaka samu malami ƙwaya ɗaya shi ya ɗauki wannan nauyi, shine harufa, shine tajwidi, shine ma'ana, shine tilawa. Shi sa a wani lokacin zaka samu shi malamin in ba ya jajirce ba, sai ka samu wasu daga cikin ɗaliban sun yi rauni, wasu daga cikinsu kuma wato masu kaifin hankali su za su kai labari. Wanda yake bayanin da na gabatar a farko, idan aka samu irin haka yana da kyau. Idan ba a samu irin wannan ba kuma aka samu irin wannan hali da muke ciki, shi ma ɗin yana da kyau. Malami idan ya tashi karantar da ɗalibai, ya kula da wa'annan wato marahil daban-daban, ya ga cewa lalle almajiri na karanta Alƙur'ani daidai, yana fidda haruffa yanda suka kamata.
A samu kuma yana ba da saƙo na karatun Alƙur'ani da tajwidi. A wani lokacin a cikin karantar da ɗalibi, za ka iya zuwa sai ka kafa zango, sai ka bashi wato ma'anar wannan aya, saboda shekarunsa na da bukatan wannan abu. Yanzu misali, aya ne da ya zo ko aya da ta zo take magana "Wabil walidaini ihsana", sai ka kafa zango a na wurin. A wannan rana za ka koyar da shi me ake nufi da ihsani zuwa ga walidai. Yaro idan ya samu wannan, har abada bai yi mantawa da kai ba, kuma ya samu kyakkyawan tarbiyya, ya samu kyakkyawan malami, ya samu karatu ingantacce daga wato malami mai isarwa. Amma zunzurutun karatu, malami babu tajwidi, zunzurun karatu babu sanin ma'anar ayoyi ko wato abin nan ko kalmomin Alƙur'ani, wannan da saura. To saboda haka ɗan abin da muka samu, Allah ya sanya mana albarka. Malaman nan namu masu karantar da Alƙur'ani, wallahi Ubangiji ya ba su matsayi mai girma, mu ma ɗin mu girmama su kuma mu ba su matsayi mai girma. Amma yau idan ka nemi a cikin al'umma wanda baya da daraja, shine wannan. Da dama daga cikin mu za a kori ɗansa saboda dala 20 da zai biya a kowane sati, amma a shirye yake ya je ba da jaka 30 a shekara, jaka 50 a shekara. Dala 20 a kowane wata ko a kowane sati ba zai kai wannan ba. Amma wallahi ya yadda yaron sai daina karatun ya zo ya zauna gida ba tare da wato ya nemi karatun ba. To saboda haka mu gyara zaman mu, mu kimanta malaman mu, mu yi musu ihsani saboda yaran mu su samu karatu. Abinda na gabatar na daidai, Allah ya karɓa ya sanya mana a mizani, inda na kuskure kuma Allah gafarce mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.